الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل رسل الله نبينا محمد الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى جميع من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A yau Allah cikin ikonsa muna ranar 28 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 da hijirar manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Jawabin mu a yau insha Allahu ta'ala zai kasance game da abin da ya shafi halayyar amana. Halayyar amana, abin da take nufi kishiyar ha'inci. Abin da hakan yake nufi shine ba da kulawa da kiyaye duk abin da yake na wani da ke hannunka ko ƙarƙashinka har ya isa zuwa ga mai shi ba tare da ya salwanta ko kuma ya samu matsala ba. Aro amana ce, abin da ya shafi bashi amana ce, abin da ya shafi ajiya da za a kawo mutum amana ce. Duk sanda ka kiyaye abin da aka baka amana a matsayin ajiya, aka zo aka samu, to wannan yana nuna kana da amana. A duk lokacin da ka ci bashi ka biya haƙƙin mai shi kuma ga shi ga mai shi, yana nuna kana da amana. A duk lokacin da aka dace wato ainihin an zo an faɗa maka wata magana da ba a da buƙatar ta zama ta yayata ko kuma kowa ya ji, ka kiyaye ba a ji ba, hakan yana nuna kana da amana. Nauye-nauyen da Allah ya ɗora mana na ibada, tsayuwa da su, ka ba da su ba tare da ƙwange ko kuma wato rauni ba, to haka yana nuna kana da amana. Allah subhanahu wata'ala yana cewa inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Haƙiƙa Allah na umarta ku da ku bayar da amanonin da ke kan ku zuwa ga masu su. Sannan bayan haka Allah yake cewa fa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addi alladhi itumina amanatahu walyattaqillaha rabba. Idan sashin ku ya amince wa sashi ya bashi wani abin amana, to a mayarwa da mai amanan nan abin da ya bayar ba tare da an samu wato matsala ba. Allah ya ce ku ji tsoron Ubangijinku. Shi wanda aka ba amana ya kiyaye kada ya taɓa. In yi haka to wannan yana da shaida da kuma wato ainihin tabbaci na cewar ina da tsoron Allah, domin baya taɓa abin da ba nasa ba. Sannan halayyar amana ba a da buƙatar duk sanda wani ya ci amana ya ha'ince ka, ka ce karama. In an yi haka an yi biyu. Manzo yake cewa addil amanata ila man i'tamanak, ka bayar da amana ga wanda ya amince maka. Wala takhun man khanak, amma kada ka ha'inci wanda ya ha'ince ka. In shi maka rashin amana kai kakkai masa. In kai da abin da ya rashin amana za a kama shi, kai ma da abin da kai rashin amana za a kama ka. Sai a wayi gari baka da amana ba shi da amana. Saboda ka ba a biye wanda ya rashin amana a ce shi ma a yi masa. Bayan haka, dangane da abin da ya shafi al'amarin amana, tana daga cikin abubuwan da suke manya-manya alamomi na tashin alkiyama ƙarancinta a cikin al'umma. Manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa wato ainihin da wani sahabansa da yake masa tambaya, ya za a gane wato lokacin tashin alkiyama ya karatu? Sai manzo yake cewa da shi, idan aka tozarta amana. Yake cewa ya tozarta amana yake? Manzo yake cewa danka al'amari a hannun wanda ba su cancanta ba. So da haka abin da ya shafi jagoranci ma da tafiyar da al'amuran al'umma, idan ga wanda ya fi dace a ɗora al'amanarsu a hannunsa da tafiyar da al'amuransu, sai aka ɗauka aka baiwa wanda ba zai kulawar da ta kamata ba, to a nan ma an ci amana. Saboda haka amana tana shiga sassa na abin da ya shafi rayuwarmu, maganganunmu, aikace-aikacenmu. Haka tsakanin ma'aurata, amana ce abubuwan da suke gudana tsakaninsu na maganganu nasu irin na zamantakewa aure da bai kamata a ji su daga bakinsu zuwa ga wasu ba. Haka abin da yake wakana na biyan buƙatar sha'awa a tsakaninsu amana ce, ba daidai ba ne a je ana zantar da irin wannan. A lokacin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzo yake cewa da sahabbai, mai yiwuwa ana samun faruwar irin wannan cikin ku? Suka ce gaskiya ne. Manzo ya ce to kada a sake. Saboda haka wannan ina daga cikin abin da ke buƙatar mu kula da su. Allah ka samu cikin bayanka masu amana, ka kiyashe mu zamantawa cikin bayan da suke da ha'inci.
Da wannan nake cewa 'yan uwa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.